Isa Rabi Ibrahim, wanda aka haife ni a shekara ta 1996, kuma an haife ni a Kano State, a ƙaramar hukumar Gwale. Na yi primary school Gwale Primary School, na yi secondary school Army Day Janguza, sannan na yi high institution, wanda alhamdulillah daga baya na zo na shiga harkar kasuwanci, wanda kuma Allah da ikonsa yanzu muka waye gari muka tsinci kanmu a cikin harkar siyasa. To alhamdulillah, da farko dai ni a karan kaina abin da ya ji hankali na na zo na ba da gudunmawa a cikin wannan tsari na siyasa shine duba da yadda muka waye gari yanzu a wannan ƙasa tamu, inda muka ga irin abubuwan da suke faruwa na rashin tsari. Ƙasa ta shiga cikin rudani, al'umma suna cikin ha'ula'i, abubuwa suna taɓarɓarewa, wanda kuma a iya ni fahimta ta da hangena, ina ganin kowane ɗan ƙasa akwai irin gudunmawar da zai iya badawa gwargwadon abin da Allah ya hore masa na fikira ko ainihin mu'amala ko kuma wato lafiya ma da Allah ya baka, da wani abu da za ka yi wanda za ka zo ka ba da gudunmuwa ga wannan ƙasa, domin a ga cewar insha Allahu Allah ya kawo mana mutanen kirki, mutanen da za su iya. Kowa ya sani a shekarun baya tun kusan 2012 abubuwa suka fara jagwalgwalewa a wannan ƙasa, inda muka wayi gari muka tsinci kanmu a cikin hali na kunci, hali na lalacewar kasuwanci, hali na tashin hankali da sauransu. Kuma wanda kowa ya sani al'umma sun yadda akwai jajirtattun mutane wanda ana ganin da wane ne watakila zai iya. To kowa yana ganin abubuwa, kowa shi ya san me yake ji a jikinsa, kowa shi ya san me yake gani, kuma kowa shi ya san wani irin tunani yake wa ƙasar. Gaskiyar lamari shine idan aka tafa irin wannan yanayi, mutane ba su fito sun ba da gudunmuwa ta kowace irin siga da za su iya ba, to za mu waye gari ya zamanta wannan ƙasar ma babu ita. To mu kuma muna da kishin al'umma, muna da kishi mu ga cewar mi al'umma sun wato a zauna cikin ainihin farin ciki. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya ja hankali na, ni nake ganin akwai wasu mutane waɗanda suke da irin wannan siffofi da muka gani, alamu sun nuna cewar sun yi wasu abubuwa wanda ana ganin in sun samu dama to za su iya yin wani abu muhimmi. To wannan shi ya ja hankali na, na ga to ya kamata na zo na ba da gudunmawa cikin wannan tsari. Ito ka san na Allah ba sa karewa, kuma mutane suna da dama. Wasu mutanen tested ne a trusted, wasu kuma ba su samu damar da za ka yi gwada su domin ka gane ma ya suke ba. Amma akwai waɗanda suka fito fili wanda kowa ya gani mutane ne jajirtattu, sun samu wata dama wadda suka samu dama a jihohinsu suka kwatanta abubuwa wanda za su zaburar da al'umma, za su gane cewa lallai in sun samu wata dama za su iya. Musamman in ka ɗauko wanda muke bi muke masa fatan alhairi ya samu wannan ƙasa, wato ainihin jagora Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Duk wanda yake a wannan jiha tamu da ma waɗanda ba 'yan jiha ba sun ga abubuwan da suka faru tun daga 99 zuwa yau, irin damar bikin da ya samu aka taɓa kowane sashi na al'umma, musamman talaka, harka wadda ta shafi lafiya, kowa ya ga irin gudunmawar da ya bayar. Mutumin nan kowa ya sani baya bacci, hasali ma ba wai wakilci yake ba, da kansa yake tashi ya shiga asibitittuka ya duba ainihin likitoci, ya ga wani irin ainihin a yadda suke gudanar da aikinsu, ya tsarin yake, suna riƙe amana ko kuma a sun shiga wani irin yanayi wanda suke ganin cewar babu wanda zai sa musu ido kuma za su yi abin da suka ga dama. Wanda kowa ya ga wani abu da ya faru lokacin da ya shiga wani asibiti, likitocin suna can suna bacci, aka tashi wata daga cikin likitoci ya ce ni ne wane. A take matan nan ta shiga taitayinta. Wasu da suka ji labarin cewar mutumin nan yana iya zuwa ya bincike ka bisa amana da aka baka, daga wani lokaci wasu da yawa sun gyara sahunsu, Sun zo sun yi abin da ya dace. Idan ka ɗauko harka wadda ta shafi ilimi, bawan Allah nan ya yi ba da gudunmawa ƙwarai da gaske wajen gina jami'o'i, wajen tsayawa a ga cewar an samar da malamai na gari, wajen tabbatuwar cewar an taimaki ɗaliban, an ba su wani ƙarfin gwiwa na ciyarwa da uniform da sauran makamantan abubuwa haka. Sannan malamai suna samun wato kulawa ta musamman. Don haka fi tallafawa al'umma. Kowa ya sani lokacin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya yi iyayensa, musamman mu da muke a cikin gari, unguwanni waɗanda suke na loko, inda tasirin harkar daba ya yi tsamari. Duk da cewar ana ganin babu wasu mutane waɗanda suka gagara al'umma a wancan lokacin irin 'yan daba, to amma shi ya san dabarin da ya yi da irin hikimar da Allah ya bashi da jajircewarsa, sai da aka waye gari ba a magana gyaran ya da warure, ba a magana kulkul da kaza, ba a magana kaza. Su kansu 'yan daba sun saita sahunsu, sun dawo, kowa an sama masa aikin yi. To wannan kaɗan kenan. Akwai abubuwa da dama waɗanda na sani kuma al'umma za su yi ta tuna irin abubuwa da suke da kyau da cewar idan an bawa irin waɗannan mutane dama, to muna ganin insha Allah wasu abubuwan da ake ciki a wannan ƙasa tamu za su kau. To da farko dai an yi abubuwa waɗanda suke na tarihi a baya, shekaru can tun zamanin iyaye da kakanni, abubuwa sun faffaru kwatankwacin irin waɗannan abubuwa. To amma abin da nake so na gaya maka shine, an ce zamani kowa da nasa. Mutane sun yadda, sun mika wulayarsu ga Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, sun gamsu da cewar tunaninsa wani tunani ne na musamman, hangensa wani hange ne na musamman. Allah ya bashi, zamaninsa ne, lokacinsa ne. Don haka komi ya ɗauko, al'umma suna tare da shi kuma suna ba shi goyon baya. Za ka yadda da ni, abin da kusan ɗan Najeriya daga wanda yake sa'an mu shekara 40, 50 bai taɓa ganin irin wannan al'amari ba. A ce yau ga wata jam'iyya wadda aka samar da ita ƙasa da kwana 60, amma ta zo ta tabbatar da shugabancinta tun daga mataki na ainihin ward har zuwa local government, jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Kowa ya gani, babu wani shallake ko tsallake ko rashin yin abu a cikin tsari. An yi abubuwa yadda ya kamata a tsarin da ainihin INEC take so, a tsarin da doka ta bayar. An yi komai a ƙaramin lokaci saboda structure irin ta Rabiu Musa Kwankwaso, inda yanda mutane suka aminta da shi, suka yarda da shi, wanda kowa ya gani a cikin lokacin da aka tafi convention na ƙarshe wanda yake na ƙasa baki ɗaya, ana cikin hali na tashin hankali wanda ana kyauke zaton ma barayi sun tare hanya. To kaga wannan zai nuna cewar in mutane suka ji wannan musamman.